Ya ku 'yan uwa, 'yan uwana 'yan Najeriya, daga cikin akwai abin da maluma suke faɗi, wato siyaha, akwai siyaha ilmiya, akwai kuma siyaha da dai sauran. In an ce siyaha, wato yawon buɗe ido, ko dai ɓangaren abin da ya shafi ilimi na addini ko kuma ɓangaren abin da ya shafi waɗansu abubuwa na rayuwa wanda mutum zai gani ya waye ƙarƙashin abin da ya shafi waɗannan ababen. Ga mu mun taho wannan gari, tsakani da Allah mun fuskanci abubuwa waɗanda suke na ban mamaki ƙwarai da gaske. Ba mu daɗe a garin ba, wato ina nufin nan ƙasar Ghana, a nan Accra. Ba mu daɗe a cikin garin ba, amma kuma yana daga cikin abubuwan da na ganewa idanuna da kuma firan da muka yi da su 'yan garin, wato suna sanar da mu yanayin zaman lafiya da suke ciki da kuma abin da ya shafi, ba zan iya cewa babu ba, amma dai cin diddigen juna ba shi daga cikin wato al'amuransu, taimakon juna shi ne a tare da su da dai sauran abubuwa wanda yake kullum in za mu fito mu taho makaranta, wato wannan jami'a ta UPSA, wato a wannan jami'a, in za mu taho wannan jami'a muna ganin abubuwa na ban mamaki ta yanda yayin da mutum ko mai rauni ya zo tsallaka hanya, za ka ga cewar wani zai tsaya har sai wancan ya wuce shi kuma ya wuce. Kuma ba wai maganan babban mutum ko a babban mota, a'a, tun daga manyan motocin zuwa ƙananan motocin duka suna irin wannan rangwamen ga waɗanda suke na ƙasa da su. Hatta wato in ka je yanayin da za a riƙa girmama ka in an ga kai baƙo ne da sauransu. Mutane ne masu karamci, mutane ne waɗanda ba su raina jama'a, mutane ne waɗanda wato dai a taƙaice abin da nake so in fahimtar da mu ko in sanar da mu daga cikin abin da muka ganewa idanunmu, wallahi ƙasar Najeriya ta fi ƙasar Ghana komai. Ƙasar Najeriya ta fi ƙasar Ghana komai, ta fi ta yawan dukiya, ta fi ta yawan ma'adanai, ta fi ta yawan malaman addini, ta fi ta yawan manyan mutane, ta fi ta yawan albarkatun ƙasa, ta fi ta yawan fili, ta fi ta yawan kaza. Amma kuma abin da su Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su a yau suna da jagoranci wanda yake nagartacce. Mu kuma abin da muka rasa a ƙasarmu Najeriya kenan. Ina ma dai Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu mu samu jagoranci wanda yake ingantacce, jagoranci wanda yake zai taimaki al'umman ƙasar. To, ba zan iya cewa kaza ba, amma har hankalina yana iya hakaito yanayin zaman lafiya ko yanayin wato abin da za mu samu na abin da ya shafi wato ci gaban rayuwa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shugabanninmu na ƙasar Najeriya yawon da suke zuwa ƙasashe su hankalta, hankalinsu ya dawo cikin jikinsu, su gane cewar wato akwai buƙatar su tausayawa al'ummarsu, akwai buƙatar su ji wato su taimaki al'ummarsu, akwai buƙatar su yi wa al'ummarsu duk wani abin da wato za su yi farin ciki su ji daɗin jagorancin da suke yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.